قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
بسم الله والصلاة والسلام على الرحمة المهداة ونعمة المزدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى مدينة ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan halka ta shiryar Alƙur'ani. Wannan shine halka ta 12. A wannan halka za mu tattauna akan kasuwancin da ba a asaransa a duniya kuma ba a asaransa a lahira. Wannan yana daga cikin har wato hanyar da Ƙur'ani ya shiryar da bayan Allah musulmi, kasuwancin da ba za ka yi asararsa ba a duniya kuma ba za ka yi asararsa ba a lahira. A duniya ba za ka taɓe ba, a lahira ma ba za ka taɓe ba. Wannan wani irin kasuwanci ne haka wanda duk abin da ka sa a ciki ba za ka yi asara ba kuma sai dai ka ci riba. Allah Maɗaukaki yana cewa innal ladhina yatluna kitaballah wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Allahu akbar. Allah Maɗaukaki ya ce innal ladhina yatluna kitaballah, kaga waɗanda suke karanta littafin Allah, ya'ani ana al-laili wa atrafan nahar, dare da yini suna karanta Qur'ani. Allah Maɗaukaki sai ya ambace su, sai ya ce wa aqamus salata, kuma suka tsaida sallah. Kaga abu na biyu kenan. Sai Allah Maɗaukaki ya ce wa anfaqu mimma razaqnahum. Abu na uku, suka ciyar daga cikin dukiyar da muka azurta su da shi, suka taimaka wa bayan Allah da ke cikin talauci, da ke cikin kunci, da ke cikin wato damuwa a rayuwarsu. Sai Allah ce yarjuna tijaratan lan tabur, suna ƙaunar kasuwancin da ba a asara a ciki, bi ma'ana riba kawai za a dinga samu tutur. Sai Allah ce liyuwafiyahum ujurahum, dan Allah ya cika musu ladaddakin hidimar da suka yi, wa yazidahum min fadli, kuma ya ƙara musu falala daga cikin falalarsa shi Ubangiji. Allahu akbar. Sai ce innahu ghafurun shakur, Allah mai yawan gafara ne kuma mai godewa bayinsa idan suka yi masa hidima, suka yi aiki ga addininsa, komin kankantarsa Allah zai ji daɗin wannan aikin ya yafe musu. Ashe ɗan uwana mai albarka da ‘yar uwata masu albarka, a nan Allah yana nuna mana cewa in muna so mu yi kasuwancin da ba za mu taɓa faɗuwa a cikinsa ba, to shine mu taimaka wa bayan Allah, mu azarta su, mu kyautata musu, mu musu duk wani abu na taimako a lokacin da mutane suke buƙatan taimako. To wannan kasuwancin, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma naqasat sadaqatun min malin, wato sadaka baya taɓa tauye dukiya. Duk yanda mutum yake taimakawa ba za ka taɓa ganin dukiyarsa ta lalace ba, sai dai ta ƙara haɓaka. Shine yarjuna tijaratan lan tabur, suna ƙaunar kasuwancin da babu asara a cikinsa. Ashe ɗan uwana mai albarka da ‘yar uwata masu albarka, za mu yi amfani da wannan dama mu taimaka wa juna, mu agaza wa juna, saboda mu samu wannan daraja na kasuwancin da baya ƙarewa. Mu yi ƙoƙari mu yi kasuwancin da baya ƙarewa. Shine shiryar Alƙur'ani yana shiryar da mu zuwa ga kasuwancin da baya ƙarewa. Allah ka ba mu ikon aiki da hasken Ƙur'ani da shiryar Ƙur'ani, kuma ka sa Ƙur'ani ya cece mu duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.